Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da ƙaddara kashi na 30. Lokacin da kukan yaron ya karaɗe ɗakin, aka goge shi aka miƙa masa, sai komai ya tsaya masa. Idan ya ce komai a lokacin, yana nufin komai, har da zuciyar shi da bugun ta yi wani irin ƙasa. Lokaci ɗaya ji bai san komai ba, bai san kowa ba sai halittar da aka saka masa a cikin hannun shi. Abu na farko kuma da ya fara dawo masa shine iyayen shi. Iyayen shi da ayo ya fahimci duk wani dalili da zai nisanta yara da mahaifansu ba ƙarami ba ne ba. Musamman uwa da ta sha wannan gwagwarmayar. Da ya ɗaga yaron yana yi masa kiran sallah a cikin kunnen shi, haɗi da masa huɗuba da Khalid. Sai wasu siraran hawaye suka zubo masa. Lokacin da ya waya ya faɗa ma Dada cewa Murjanatu ta yau da yammacin ranar, bai tsammanin duka ahalin za su taho ba. Su dukan suka yi mota uku suka taho. Wajen Kaltuma ya fara nufa yana riƙo hannunta ya da faɗin, "Ummi, ummi na," yana saka wasu hawaye ƙwace mata. Sai ya kwantar da kanshi a jikin kafaɗarta. Yana barinta ta riƙe shi. Ya ji ɗuminta da zaluncin wasu mutane ya hana masa shi tsayin shekaru. Hannun shi na cikin nata suka shiga cikin gidan, suna bin bayan kowa saboda sun shige ciki ne suna ba su wajen da suke tunanin suna buƙata shi da Kaltumi. Da Khalid ya ji sunan yaron sai ya kalli Naufal. "Na gode Hamma, da komai, na gode." Naufal ya furta a hankali, yadda Khalid din ne kawai zai ji. Bai iya cewa komai ba, shiru yana ƙara riƙe yaron a jikin shi saboda bai yarda da kanshi ba. "Wai Khalid, kuka za ka yi?" Cewar Adi. Ya harare ta da idanun shi da suke mai kwan hawaye da yake cike da su, yana sa kowa yin dariya. "To, girma ya kama ka Khalid. Sai ka zo ka tsira mata aure, tunda ni na ce ba na yi." Dada ta faɗi. Murmushi yayi, dama yana da niyya. Tunda sun gama didi da kansu shi da Maryam, da watannin su 6 da haɗuwa a lokacin. Ya san dai akalla za a saka musu wasu watanni 6, tunda yana buƙatar ya shirya sosai. Inda ya sami yadda yake so, gidan nashi yana fatan ya zuba dukkan kayan amfani. Ya ɗauke wa iyayenta tunda ya kula ba ƙarfi gare su ba. Wadatar zuci ce da kuma ƙoƙari irin na talakan da zuciyar shi bata mutu ba. Yanzu fa mu da mu ƙara taruwa haka sai bikin Khalid ko? Murjani ta yi magana tana fusgo Naufal daga duniyar tunanin da ya faɗa. "Ai Hamma na da matsala. Biki wata 8? Mu an taɓa saka biki mai nisa haka a family ɗinmu?" Faɗin Naufal na hararar Khalid da ke zaune da takwaran shi da suke kira Junior a hannu. Yana ta ƙara gyara masa kwanciya, yaron da ke ta sharar bacci. "To abinka da bikin talaka. Dole ina buƙatar shiri. Yanzu ba gashi saura wata 6 ba." Salim ne ya tsaki wannan karan. "Menene shirin a ciki?" Kai Khalid ya girgiza. "Dan Allah idan ana magana kuɗi, ka daina saka baki Hamma. Albashinka da namu ba iri ɗaya ba ne. Ba za ka fahimta ba, kuma kai Hajiya Ada ta saka maka hannu." Da mamaki Salim yake kallon shi. "A daban da akwatuna da abin da aka saka a lefen nan ba kuɗi na ba ne ba." Dariya Ada ta yi. "Na fa ƙara da takalmi da jaka Hamma." Tsakin ya ƙara ja yana girgiza kanshi kawai. Ya ga alama su suke su bata masa rai. "Hamma ka ci duk abubuwan masu muhimmanci yi maka akai. Ai in ba wani auren za ka ƙara ba babu yanda za a yi ka gane." Bai ƙarasa ba saboda hararar da Madina ta ɗago kai tana watsa masa ba tare da mata sun tayi ba. Bajo, Khalid ya kira yana dariya. Shi ma dariya yake yana ɗaga hannuwan shi cikin sigar da ke nuna saduda. "Afuwan uwar gida ran gida, subtar baki ne." Ya bara magana da dariya da ta fito daga ƙasan zuciyar shi. Duk da ƙara tsuke fuska Madina ta yi, yana kuma jin ƙaunarsa da bata da misali na cika zuciyar shi. A gefe ɗaya godiya yake yi wa Allah yana ƙarawa. Godiyar da yake da tabbacin ba za ta taɓa yankewa daga bakin shi ba har ƙarshen numfashin shi. Mutuwa sunanta iri ɗaya ne, sanadinta da saƙonta ne yake bambanta. Akwai mutuwar da zaka ji labarin ta kawai ta taɓa ka, akwai wanda zaka ji labarin ta ta baka mamaki, ba don wanda ta ɗauka yafi ƙarfinta ba. Akwai wanda zaka ji ta ta tuna maka taka mutuwar da kake zaman jira. Akwai kuma wanda idan ka ji ta za ta daga kafafunka ta salmiyo da kai taka, ta hargitsa lissafi da duk wata nutsuwa da kake tare da ita. Wannan mutuwa ita ce ta Yalwa a wajen Madina, mutuwar da ta ba su notice inda ta nuna alama ta hanyar rashin lafiyar Yalwar. Sun kuma ɗauka a shirye suke da zuwanta, sai da ta ratso ɗin a lokacin da hankulan suka yi nisa da tunaninta. Tana tambayoyin da kowa ƙasar da take tsoron furta su, saboda za su iya saka ta fitar daga addinin da shine rufin asirinta a duniya da lahira. Duk yadda ake mata gaisuwa, ake kallon ta cike da tausayawa, da ita kawai take bin su. Sai da Salim ya ratso taron matan da ke cikin gidan, bayan ya kira ta tana kallon wayar ta kasa ɗagawa, ya kuma kama hannunta bayan ya gaishe da kowa. Bai nuna ko a fuska ya damu da kallon da suke yi masa ba. Idanuwansa na kan Madina da bata masa gardamar miƙewa ba ta bi shi. Akwai hijabin da a jikinta saboda sanyin da take ji. Bai tsaya da ita ko ina ba sai bakin motar shi, inda ya buɗe murfin yana saka ta a ciki. Ya zagaya ya zauna, jingina jikinta ta yi da jikin kujerar motar, tana limshe idanuwa. Bata buɗe su ba sai da ta ji ya tsayar da motar. Ta dai mamakin ganin ta a gidansu, ya kuma zagayo ya buɗe murfin motar, yana miƙa mata hannun shi. Ba ta jin ƙarfi ko kaɗan a jikinta, ba ta yi musu ba ta kama ya taimaka mata, ta fito daga motar. Ko takalma babu a kafarta sai socks. Jinta yake har ɓangaren su zuwa ɗakin shi, inda kamar hakan yake jira, ya kama hijabin ta ya zare bayan ya rufe ƙofar. Ya cire gilashin ta ya ajiye a gefen gado.
Ya kuma zagaye hannuwan shi yana riƙe ta, haɗi da yi mata rumfa da jikin shi. Bata san menene ba a lokacin, dumin shi, kamshin shi, ko kuma kulawar shi ce, ko duka ne suka da suka yi tasiri a kanta. Da wani irin kuka da bata yi ba a kwanakin nan ta tsinci kanta da rushewa da shi, ya sake riƙe ta, kuka take tana karawa. Kuka rashin mahaifiyar da bata jima da shigowa rayuwarta ba. Kuka take a jikin Salim, Hamman da kuma mijinta a yanzu. Kuka ta sai da sauran ƙarfin ta ya kare. Dan ba da rukun da ya mata ba na wasa ba ne, kafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Da kyar da taimakon shi ya kai ta ban ɗakin shi, ya rufo mata ya fita. Fuskar ta wanke ta kuskure baki ta fito. Da bata gan shi ba sai ta kwanta akan gadon kawai. Ba ta da ƙarfin zama, bacci ne ya fara ɗaukar ta, ta je na tashin ta. Da kyar ta iya miƙewa zaune. "Ki sa wani abu a cikin ki." Ya furta yana miƙa mata robar yogurt ɗin da bata yi masa musu ba ta karɓa. Ta sha rabi. Ya kuma sake bata dankalin turawa da waina kwai. Ta ɗan ci kaɗan kafin ta girgiza masa kai. "Ki kwanta ki huta, an jima sai a mayar da ke." Kuma wata ta kwanta, ina jin shi na ta shige da fice kafin ta ji hawan shiga gadon. Haka kawai ta ji zuciyarta ta nutsu. Irin nutsuwar da ta rasa a kwanaki 7. Ya miƙa hannu ya ja ta zuwa cikin shi, yana yi mata makwanci akan ƙirjin shi inda ta yi lif da ita. Za ta iya rantsuwa kamar an halitta mata shi daidai da ita, daidai kwanciyarta, da inda kanta yake a kafaɗar shi yayi daidai, tamkar an auna kafin a halitta masa. Yau ne karo na farko da ta kwanta a jikin namiji. Ya kamata ta ji daban, ya kamata ta ji wannan rashin sabon da fargabar. Amma babu komai a zuciyarta, banda nutsuwa, irin nutsuwar da ta ji bayan labarin ɗaura masa aure ya riske ta. Shi yasa ta limshe idanuwanta tana barin bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Salim ne yanayin ya sha bamban, ba ita bace macen farko da ta hau jikin shi. Ita dai ce ta farko da yake jin ba a jikin shi kawai take kwance ba, har a zuciyar shi. Yau kuma sai yake jin control ɗin da yake wa kansa a lokutan da yake tare da ita, yana neman ƙwace masa. Wata wata santa na yi masa rasa a duk gaɓoɓin jikin shi. Ya gyara mata kwanciya ya fara ƙirga ko zai sama wa kanshi sauƙi, amma hakan ya gagara. Ta yi bacci amma shi ko idanun shi bai rufe ba har azahar. Shi ya tashi ta bayan ya zame ta daga jikin shi, ya shiga ban ɗaki ya ɗan watsa ruwa ya yi alwala. Bai mai da ita gida ba sai la'asar, sai kuma lokacin wata irin kunya ta yi mata rumfa. Ta san kowa da ke ɗakin zai san cewa Salim mijinta ne. Ba ma su ba, inda za ta shiga gidan ta haɗa ido da Dada shine babbar damuwarta. Ta ji daɗi da bata ga Dada a falon ba, sai ta wuce ɗakin ta kai tsaye. Ta kwanta akan gado tana jin sauƙin nauyin da ƙirjin ta yi mata, musamman da ta ci gaba da jero inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ƙara maimaitawa a koda yaushe. A ɗan tsakanin, Salim sai ya sake zame mata bangon da take jingina da shi, ta samu sauƙin tsayuwar da take neman gagararta. A gefe ɗaya kuma Kabir ne, mahaifinta da ta kira da Abba. Karo na farko bayan rasuwar Yalwa da suka haɗu, sai ya durƙushe a wajen, kuka mara sauti na ƙwace masa. Ita ma kukan take yi. Kuka suka yi a falon Dada ba tare da wani ya lallashi wani ba. Kuka Madina take yi na mahaifiyar da ta rasa. Kuka take na mahaifin da yake gabanta. Kuka take na godiya Allah da ya sa tana da rabon ganin su da san su. Shi kuma kuka yake yi na matar shi da ya rasa. Matar da ta tsallake kowa da komai nata ta zaɓe shi. Matar da ta kararan ba a titi tsayin shekaru ta sanadin shi. Matar da ciwon da ba su taɓa tsammani ba ya tarar mata kafin mutuwa ta riske ta tana yi musu tsakani na har abada. Mutuwar da ta saka shi ƙoƙarin neman sauran ƴan uwan shi saboda inda yake jin shi ma ba shi da wani sauran lokaci mai tsayi. Ƴan uwan da suka karɓe shi tamkar ba su taɓa korar shi ba, suka yi da dama kamar sun jima da gane kuskuren su. Ya kuma yi ƙoƙarin ɗaukar Madina ya haɗa ta da su da jagorar Salim da ya raka su. Ta ga ƴan uwan mahaifinta, ta ga ahalinta da idan ta juya a garin Kano za ta kira da nata. Inda duk an yi motsi mai girma, Kabiru zai ce musu, "Babu ni idan ba Yalwa, ina ji a jikina tazarar mu ba mai nisa bace ba." Jin shi kawai suke yi suna kuma tausaya masa. Ko da sai da ta yi maganar shi, ta sani Lawa ba ta yi zaɓi mai kyau ba lokacin da ta tsallake su, amma alamu sun nuna ko su suka lalaba zai wahala samun mutum da zai mata soyayya da take gani a idanuwan Kabiru. Sai suka fara saka shi a cikin addu'o'insu, da fatan Allah ya sauƙaƙa masa raɗaɗin rashin ta, ya taƙaita masa kewa. Sai dai jikin shi bai masa ƙarya ba, kalaman shi duka akan gaskiya suke. A lokacin da ya bi Yalwa kwanaki 46 cif a tsakaninsu, bayan zazzaɓin kwanaki 2 rak, wata mutuwar da ta sake taɓa su dukkansu. Saboda Kabiru ba irin mutanen da za su raɓe ka ka kasa ƙaunarsu ba ne ba. Ko murmushin shi kawai da ƙyalli shi ke kaiwa a cikin idanuwan shi zai tsaya maka, balle kuma kirkin shi. Komai a tare da Kabiru mai tsayawa a zuciya ne. Amma dama sun dawo ne don mutuwa ta lallaɓo ta ɗauke min su ɗaya bayan ɗaya. Wace irin ƙaddara ce wannan? Anya ina da zuciyar ɗauka? Madina ta tambaye shi, hawaye na sulalo mata. Ya riƙo hannunta. Kowane rai da tashi ƙaddarar Madina. Amma Allah baya ɗorawa bawa wanda ba zai iya ɗauka ba. Ki gode wa Allah da kika samu lokaci tare da su. Duk da bai tsawaita ba kin samu. Akwai yara da yawa da har abada ba za su san iyayensu ba. Ta su ƙaddara kenan. Wasu ma kafin haihuwar suke rasa iyayen maza. A wajen haihuwa kuma su rasa matan. Ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri, Allah zai sanya zuciyarki. Kawai da kai kawai ta yi, wasu hawaye na zubo mata, saboda kowa sai da ya ƙoƙarin fahimta halin da take ciki, amma ba za su taɓa ganewa ba. Wanda ya taɓa shiga cikin irin shi ne kawai zai fahimta. Kwanaki 7 bayan rasuwar, aka tsayar da ranar da za ta tare a gidanta. Aka saka sati 2. Da na farko ya cika, aka kawo mata lefen da bata yi tsammani ba. Sai dan akwati masu shida guda biyu. Haka ta dinga kallon akwatin tana hasaso kuɗin da Salim ya kashe wajen cika su.
An sanarwa ƴan uwansu na mahaifinta don tarewa har ke sai da Skali suka je da motoci uku ran daren suka kwaso dangin Dada, suka kuma bata mamaki da suka haɗu har da Abu. Abu da ta fito daga motar tana share kwalla sababbi na zubowa bayan ta yi tozali da Dada. DJ, wani dalili na baki na watsar da ni haka? Kika sa na ji zumunci da ke tsakanin mu bai kai inda nake tsammani ba. Ita ma Dada tana kuka take girgiza mata kai. Na taho ne a halin kidima, ki yafe min. Kina ɗaya daga cikin mutanen da tunaninsu bai taɓa bari na ba. Saboda kice kaɗai na san kin so ni, zaki kuma so ni ba tare da kin juya min baya ba. A duk wani juyi da kaddara za ta yi min. An yi koke-koke, an yi alhini, an kuma yi hirar yaushe rabo. Ƙaunar da jini kaɗai kan samar ta nuna a fuskokin kowa kafin Madina ta yi nata kukan lokacin da aka raka ta ɗakin miji. Ta yi kuka kashi-kashi, amma fiye da rabin kukanta na farin cikin da ta ji ya tarar mata ne. Ganin tarin mutanen da suka yi mata rakiya gidanta, kuma kusan kowa a ciki ta duba, alaƙa ta jini ta haɗa su. Kowa kuma yana riƙe ta kamar yana son tabbatar mata rashin Kabiru da Yalwa ba za ta taɓa yin maraici ba. Kafin su tafi su bata da Salim, da tun bayan sallar godiya da suka yi, suka ci abinci don yana ta mata koken yunwar da yake ji. Suka kwanta ya riƙe ta a jikin shi yana faɗin, "Na gode Madina da kika zaɓe ni, duk da ina da dalilai da yawa da na san cewa ban cancanta ba. Daga nan da aure ya haɗa mu waje ɗaya, daga yau zan yi ƙoƙarin ganin na kare miki mutuncinki. Zan yi miki riƙon da ba za ki da na sanin zaɓen da kika yi min ba." Cikin sanyi yake maganar a hankali da wani taushi da ita kaɗai take gani a tare da shi. Ni ce da godiya Hamma. Kai da ka tambaye ni tunda aya tambaya akan asali na, kai da ka zame min bangon jingina a lokuta mabambanta. Hamma, ni ce zan gode maka da ka zaɓe ni da ka so ni. Wani abu yake ji yana tsargan masa. Shekarun da yake ta nanata wa kanshi, karanta ta na ɓace masa. Bai san komai ba a lokacin sai soyayyarta. Kwakwalwar shi ta haɗe waje ɗaya da zuciyar shi, kamar yadda yake son haɗe duk wata tazara da take tsakanin su, shi da Madina da bata yi mamaki ba. A littafan Hausa ne kawai zai tsaya renanta, za a ce ya jira ta saboda ta yi kankanta. Amma irin littafan da take karantawa, shekarun nata ne kaɗai abin da zai jira. A wasu ƙasashen ta kai 17, a wasu ta kai 18. Sai dai babu wani littafi, babu wani kuma hasashe da ya shirya mata wannan daren ba zai gogo ba. Daren da tausayawa, ƙauna da kuma lallamin Salim ba su hana ƙwallon ta zuba ba. Sai dai ta samu sauƙi da tabbaci a riƙon da ya yi mata, kamar zai mayar da ita cikin jikin shi. A hankali Salim ya bi duk wani lungu da saƙo da soyayyarsa, ya samu zama a tare da ita ba tare da ta sani ba, ya taso da sannan. Tun tana mamakin yiwuwar ka so mutum da duk wani abu da zaka iya, amma duk rana sai ya yi wani abu da zaka ji wannan sanya ƙaru. Alƙawarin da ya mata kan karatu ya yi ƙoƙarin cikawa, duk da kishin da yanzu take sanin Salim ɗin yana da shi. Ya kai ta ta rubuta JAMB da kanshi, ya jira ta ta gama, ta fito suka tafi gida. Ƙarfi da yaji ya koya mata saka dogayen hijabi, ya kuma koya mata mota, dan baya son ta shiga ta haya, kafin ya gama tara kuɗin motar da zai sai mata. Tashi yake ban mata idan ta ce masa za ta fita lokacin ya ci karo da na aikin shi, sai ya hau mota haya. Haka ta samu gurbin karatu a jami'ar Bayero, bayan roƙo da tarin nasiha kula da kanta da Salim yake yi. Bayan roƙo da tarin nasiha kula da kanta da Salim yake ta faɗa da ƙara jaddada mata. Duk idan za ta fita, haka zai yi kicin kicin da fuska, kamar idan yana da zaɓi, inda bai yi mata alƙawari ba, da ya hana karatun. In tana masa dariya wasu lokutan kai kawai yake jinjinawa, saboda ba za ta gane ba. Ba za ta taɓa gane baiwa halittar da Allah ya mata a ƙasan kayan da take ɓoye da su ba. Baiwar da ya mata da sirri ne a zuciyar Salim ɗin. Ta ya zai san duk wannan ya kasa kishi da fargabar kawai ne ko hango masa duk wannan. Sai dai a cikin abubuwan da Madina ta kasa fahimta game da Salim, yadda baya bari ta je gidan iyayen shi ita kadai. Ko me ake yi kuwa zai ce ta bari su je tare. Idan sun je din kuma tare suke komawa gida. Ko kowa yana nan. Ko ta roƙe shi ya barta, za ta ga ya haɗe fuska cikin yanayin da yake nuna mata ba zai tankwara ba. Dole ta tashi ta bi shi su tafi. A ahalin su kaf kuma babu wanda ya fahimci hakan sai Julɗa da Saratu. Babu wanda abin yake damu a zuciya irin Julɗi. Da zuwa yanzu ya san aura masa Saratu da ta yi. Gata ne da sanda baya mata ya hana shi gani. Har zuwa yanzu kuma mace ɗaya ya so, Mero, kuma ta zuwa ɗaya daga cikin ƙadarorin da za su hora shi, ya same ta. Halin shi ya nisanta shi da ita, nisa na har abada, tunda tana gidan wani a matsayin matar shi. Sai dai ko bai so Saratu ba, yanzu tilasta girmama ta, saboda ko ran duk sanda ya mata, duk ikirarin sanda take yi masa da ta yi, bai hana ta tsallakewa ta bar shi ba, bai kuma hana ta faɗa wa kowa dalilin ta ba. Wani tunan asiri da Saratu ba ta taɓa yi masa ba a tsayin zaman su. Sanin neman matan shi da duk wani wulakanci da ya taɓa yi mata a tsakanin su yake tsayawa. Abin da ya fahimta a ƙwararren lokaci, abin da kuma yake jin ciwon rashin fahimtar shi tare da ciwon yadda koya yaran nashi suke zaune a gidan. In dai Salim na nan da Madina ya shigo, zai ga yadda nutsuwa ta ƙwace wa Salim. Zai kuma ga yadda yake gyara zama, yana duk wani ƙoƙarin kare Madina daga gare shi. Kamar yana tsoro zai sake kallon da idanuwan da suka wuce na mahaifi. Abin da ya kasa sabawa da ciwon shi, abin da yake shiga ɗaki ya zubar da hawaye duk idan ya kaɗaice. Tabbas ko da shi kaɗai aka bar shi ya ishe shi horo, kuma ya ishe shi ƙarin ganin girman Allah da za ka yi wa laifi ka maimaita, ka tuba ya yafe maka, ka sake maimaitawa ka je da kokon tuba kuma ya sake duba ka da rahamar shi ya yafe maka. Shi yasa Julla yanzu yake ƙoƙarin ganin ya gyara tsakanin shi da Allah. Tunda ya gane yana kuma da yaƙinin Allah ne kaɗai zai gyara tsakanin shi da sauran mutane.
Wata ran ya wanke shi a idanuwan Salim. Yadda da kadara ce da take tare da kowane rai. Ita ta fusge shi duhu Madina da wani ido na daban. Kadarar da ya san ba za ta sake faruwa ba. Salim ba wai nadamu Julda ba ce bai yadda da ita ba. Zuciyar ce bai san yadda za ta wanke masa shi ba. Bai san ya zai goge hoton da ta adana masa ba. Wataƙila a gaba, wataƙila hoton na ɗaya daga cikin abin da lokaci zai tafi da shi, ko kuma akasin haka. A kowane yanayi dai, shi ɗin mai godiya ne, musamman a ranakun da ya dawo daga aiki a gaje ko a ranakun da ran shi yake a ɓace. Sai ya dawo gida, ya samu Madina na murmushinta, Madina da sanyanta, Madina da duk wani halaye da ya haɗe ya samar da ita, tana jiran shi. Hannuwanta a buɗe a matsayin tashi, matar da Allah ya bashi duk da yana jin bai cancanci samun ta ba. Sai ya gode wa Allah, musamman da bincike ya nuna akwai ƙaramar ajiye shi a tare da ita, sai ya riko ta a jikin shi. "Ina son ki," ya furta yana ɗora goshin shi akan nata. Ta lumshe idanuwa kawai, ba ta gajiya da yadda yake yawan faɗa mata yana son ta. Sai dai ita san da take yi masa a yanzu, tana jin kalmomin uku sun yi kaɗan su misalta shi. Tare da cikin da yake jikinta dai take fatan ya fahimci kaɗan daga ciki. Tunda ta shirya tara iyali da shi, ta shirya makaddara da ta haɗa rayukansu ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ta shirya ma zama da shi a kowane yanayi za su tsinci kansu. Tunda har abu daɗin da kowa yake musu fata, ana ƙarawa da gaban abu dan ma, duka tafiya ce mai nisa. Sai dai za ta yi ta, za su ci gaba da yin ta cikin godewa Allah da kuma fatan kowace kaddara mai sauƙi da mara sauƙi. Idan ta riske su, ya ba su mafita, ya ba su ƙarfin zuciyar ɗaukar ta. Ta sauke numfashi tana zagaye hannuwanta ta riƙe Salim ɗin, hammanta, mijinta. Ni ma kuma na sauke alƙalami na a nan, cike da godiya ga Allah daga farko har ƙarshen tafiyar nan, duk nisan da ta zo da ita. Godiya ga ɗaukacin mutanen da addu'o'in suka sama min ƙwarin gwiwa a duk lokacin da na so tsayar da tafiyar nan. Na gode da goyon bayan da kuke bani a koda yaushe. Na gode da yadda kuke supporting ɗina da kalamanku. Wasu a cikin katin waya, data, har ma da wanda suka yi min kyaututtukan da suka bani mamaki. Na gode, na gode, na gode. Ku sani ba tare da goyon bayan ku ba, ni a matsayin marubuciya ba kowa bace ba. Alhamdulillah, a yau mun kawo ƙarshen labarin Rai da Ƙaddara wanda marubuciya Libna Sufyan ta rubuta. Ni ma a nawa ɓangaren ina godiya gare ku 'yan tsakar gida bisa ga irin ƙarfin gwiwar da kuke bani da kuma addu'o'i da fatan alkhairi game da bibiya ta a kowane lokaci. Da wannan kuma nake sanar da ku da yadda Allah a ranar Asabar za mu tashi da sabon labarin mai suna Haƙƙin Uwa. Kasancewa wasu ɗan gajeren labari da za mu iya kammala shi kafin azumi. Ko da yake dai a cikin azumin ma za mu kawo labari, kasantuwar wannan tasha ta kasance labari kaɗai ake kawowa. Saɓanin da da muke haɗawa da sauran labarai duka a cikin tasha ɗaya. Wanda kuma kasancewar tashar ba tare da ana saka komai ba har wata guda, abu ne da zai iya taɓa tashar. Don haka za mu kawo labarin Haƙƙin Uwa zuwa ƙarshen azumi, inda kuma idan labarin rayuwa aure na ya ƙare, za mu samu wani wanda yake da sauƙin kalamai masu nauyi mu karanta a cikin watan azumin, sai dai guda ɗaya ɗaya za mu dinga kawowa har watan azumin ya ƙare, inda za mu ci gaba da kawo labarai biyu kamar yadda muka saba. Mu kasance da ku a ranar Asabar da yadda Allah, inda za mu fara sabon labarin namu mai suna Haƙƙin Uwa. Na gode, na ku.